Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato Tutar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanki ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe. Sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. A yau insha Allah za mu karanta muku wani sabon littafi ne mai suna Uwar Miji, wanda Hafsa Sodangi ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni domin jin me wannan littafi na Uwar Miji ya ƙunsa. Uwar Miji, babi na farko. Bismillahirrahmanirrahim. Wani lokaci na ƙarshen damina, a irin lokacin da shuke-shuke, wannan labarin da nake so in baki ya faro ne a wani shuke-shuke gab damina. Mafi yawanci a irin wannan yanayin za ki rinƙa ganin da safe ta sauka raɓa kan shuka. A wancan zamanin gine-gine ba su bunƙasa sun haɗe Dogon Ƙarfe da cikin garin Jos ba, kamar yadda kike gani a yau. Don haka a da can baya tsakanin Dogon Ƙarfen da Nomawa gonaki ne na jama'a da suke nomawa. Makarantarmu ta Midland Commercial Secondary School tana can gaba da manoman da kaɗan, ko kuma in ce miki hannun riga suke. In kika fito Dogon Ƙarfe kika nufi makarantarmu, ga yadda hanyar take. Farko za ki tsallake hanyar jirgi sai ki yi ta tafiya miƙaƙƙiya cikin gonaki, kafin ki iso wata 'yar ƙorama mai kyan ruwa. Ga bishiyoyin lemon tsuntsu da su gwaiba. Mafi yawancin lokaci ba ka raba wurin nan da yara suna 'yan tsinke-tsinkensu. Ni kam ba ɗabi'ata ba ce tsayawa a wurin, saboda tsoratarwar da mahaifina ya yi mini cewar lallai ba za a raba macizai a wurin ba. Alhaji Umaru da Ummul Khairu su ne suka haife ni. Asalinsu mutanen Dukku ne, Dukku ta can cikin jihar Gombe. Shi da ita ɗin auren zumunci aka yi musu. Yawon neman ilimi shi ya fito da mahaifina daga ƙauyensu, ya taho Bauchi. Daga nan ya taho jihar Filato, inda daga bisani ya zauna a garin Dogon Ƙarfe. Dogon Ƙarfe ya samu wannan suna ne a dalilin ratsawar da layin dogo ya yi ta cikin garin, wanda jirgin ƙasa ke bi. Ko da yake burin mahaifina bai cika ba na zama babban malami, to amma yana da sani daidai gwargwado. Aminin malamai ne, ba ya rabuwa da makaranta. Yana da wata ɗabi'a da na tashi na gan shi da ita ta dafa wake da man gyaɗa, a kai wa yara sadaka a makaranta ranar Laraba. Haka nan duk Juma'a har ma yaran sun saba za su taru a ƙofar gidanmu. Da safe ya yi musu sadakar waina da zuma. Gidanmu ba ya rabuwa da baƙi, ga kuma wani malami da ke zuwa daga Dukku duk rani tare da almajiran shi, sai damina ta zo ya koma gida. Kowane lokaci mahaifiyata cikin aikace-aikacen gida take, saboda yawan baƙin da ke zuwa gidan. Iyayenmu ba masu arziki ba ne, to amma muna da rufin asiri, saboda su dukansu masu sana'a ne. Babana yana da sana'a mai ƙarfi ta awon hatsi a cikin kasuwar Jos. Ita kuwa mahaifiyata, wacce ni ma nake kiranta da sunan Ummu, kamar yadda na tarar mahaifina yana kiranta, tana yin kunun zaƙin sayarwa. Wani ɗaya daga cikin zaunannun almajiran gidanmu, wanda ake kira da Ɗanlami, yana kai mata tasha don sayarwa. Tana ba shi lada gwargwadon yawan cinikin da ya yi mata. Shi kuma yana sanya kuɗin a cikin bankin da ya ajiye a wurinta. Ga kuma kakata mahaifiyar babana, ita kuma tana soya gyaɗa mai gishiri da kuma aya mai shuga. Tana ciniki ba kaɗan ba. Gidanmu wadataccen gida ne, haka nan ɗakunan gidan manya ne ƙwarai. Sannan ga yalwataccen tsakar gida. Akwai zaure tare da ɗakin su ma manya ne. Gwaggo Mairo ita ce 'yar mahaifina ta biyu. Ta biyo ƙaninta ne bayan rasuwar mijinta na farko a Dukku, saboda ba ta wuce yin aure ba. Sai babana ya ɗaura mata aure da wani malami aminin shi a Tudun Wada. Gwaggo Mairo ba ta taɓa haihuwa ba, sai dai ta riƙe 'ya'ya da yawa na mazan da ta aura da kuma na 'yan uwa waɗanda aka yi a yanzu. Haka ma Gwaggo tana riƙe da wata yarinya wacce aka yi mata takwara da ita. Maryam 'yar ƙanwarta ce. Ta ɗauko ta daga Dukku. Na girma cikin gatanci ƙwarai. Ni kaɗai iyayena suka haifa. Ni ɗin ma ba su haife ni ba sai da suka matsu da son haihuwar. Don sai da aurensu ya shekara 9 cif sannan suka same ni. Daga ni kuwa ko ɓari ba su sake yi ba. Ga shi na gaya miki Gwaggo ma ba ta taɓa haihuwar ba. Don haka ni kaɗai ke gare su. Don kuwa Maryam 'yar ƙarama ce. Kayan kwalliya a wurina ba a magana. Ta ko'ina zuwar min suke yi.
Gwaggo ta yi, babana ya yi min, Ummi ta yi min, haka nan kakata Abu. Kullum 'yan kuɗinta a kaina suke ƙarewa. Komai ta gani zai ba ta sha'awa sai ta siyo min shi. Wannan gatanci da nake gaya miki ana yi min bai hana iyayena tsayuwa su ba ni tarbiyya da ta dace da addini ba. Ladabtar da ni suke yi a duk lokacin da na aikata wani abu na rashin hankali. Tun ina 'yar ƙaramata, mahaifiyata ta saba min da aikace-aikacen cikin gida. Haka nan a ɓangaren ilimin addini na yi saukar Alƙur'ani mai girma a lokacin da nake da shekaru 13 a duniya. Sai na ci gaba da yin tilawa tare da karatun littafin addini, irin su ƙawa'idi da ahalari. Karatun boko kuwa bayan na kammala makarantar firamare, sai babana ya sanya ni a makarantar sakandare ta kuɗi, wato Midland Commercial Secondary School. A wancan lokacin makarantun gwamnati suna bayar da ingantaccen ilimi kyauta, ba kamar yanzu da ilimi ya taɓarɓare ba. Saboda haka mu da muke zuwa makarantun kuɗi a garinmu ba mu fi a ƙirga mu ba. Doka ce a makarantarmu ba ma ɗaura ɗankwali. Haka nan ƙa'ida ne duk sati mu yi kitso, in ba haka ba to tilas ne ki aske kanki ki bar shi low cut, wato ki bar kanki ba ɗan barbar kamar na maza. Kayan makarantarmu yunifom shirt ce fara sol mai dogon hannu, tare da siket blue, tsawon shi da kaɗan ya wuce gwiwa, sai farar safa da takalmi sandal. Sannan idan muka sanyo kayan zanzaro tokin muke yi. Ni mai yawan gashin kai ce, kowane lokaci ina cikin kitso kala-kala. In kin gan ni cikin kayan makaranta da safe zan tafi sai ki ɗauka ɗakin hoto za ni, saboda kyan tsarina. Doguwa ce ni amma ba sosai ba. Tsayina yana da sha'awa saboda ban yi shi da yawa ba. A miƙe nake ba ni da doro, haka nan ba ni da gantsarwa. Ni ba mai ƙiba ba ce, haka ba a ce min siririya ba. Ni ba fara ba ce, ina dai da ɗan hasken fari kaɗan. Idanuwana manya ne, masu ba da sha'awa saboda haskensu ba ni moruwa. A lokacin da nake 'yar yarinya ƙarama, akwai wani mutum da ke wucewa ta ƙofar gidanmu yana tallar agwaluma. Kullum ya gan ni sai ya tsaya yana yi min waƙa. Wai yarinya mai kyan ido, karɓo kuɗin agwaluma, agwaluma, agwaluma. Hancina mai ɗan faɗi ne kaɗan. Ina da siraran leɓɓa tare da siraran haƙora masu ɗauke da 'yar siririyar wushirya. Kuturina mai ɗan faɗi ne, ga ni da shafaffen ciki. Ƙirjina kuwa cike yake da nono, saboda haka zan iya cewa ƙirar kalangu gare ni. A wata rana ba na mantawa, cikin lokacin damina, shuke-shuke sun rufe ko'ina sun yi luf-luf, har ba kya iya hangen nesa in kina cikinsu. Na bi ta 'yar siririyar hanyar da ke tsakaninsu ni kaɗai ina ta sauri, saboda hadarin da ya taso ga alamun ana shirin zubar da ruwan sama. Ga shi kuma na dawo a makare a dalilin wani abin takaici da ya same ni a makaranta. Ranar ta Litinin ce, a lokacin ina aji biyu, shekara ɗaya ya rage min in kammala karatuna na sakandire. Mun yi jarabawar lissafi a makarantar ranar Juma'a wacce ita ce jarabawarmu ta ƙarshe. Na tafi makaranta da zumuɗin karɓar takarduna don in ga abin da na girba. Kowane malami ya shigo ajinmu ya ba mu papers ɗinmu, saura malamin lissafi. Ina cike da farin ciki don na gamsu da abin da na samu. Kusan za mu tashi malamin lissafi ya shigo ya ba mu takardu. Ya gama kiran sunan kowane ɗalibi ya karɓi nashi ni bai bani ba. Da na ga ya juya zai fita sai na ce masa, "Excuse me sir." Ya waiwayo yana kallo na, na gaya masa cewar ni bai bani tawa takardar ba. Ya juya ya dinga dube-dube, daga ƙarshe sai ya ce ni ban bashi tawa takardar ba. Domin ga shi ko cikin lissafin sunayen da ya kwafa a gida na ɗaliban da ya yi makin takardunsu babu sunana. Jummunatu wacce ita ce aminiyata tun farkon shiga na makarantar ina aji ɗaya har zuwa yau. Ta tsaya tsakaninta da Allah tana ƙoƙarin wai ta nuna wa malam lokacin da na bashi. Har tana gaya masa, ai ina cikin ɗaliban farko da suka miƙa takardunsu. Sai malamin ya ƙi yarda ya nuna. Cikin zuciyata dama na san wannan bayani da Jummatu ke yi ba zai gamsu ba, don na gane abin da malamin ke son yi min wannan zaluncin. Bai wuce ƙin ba shi haɗin kai da na yi ba sa'ar da ya ce wai yana ƙaunata. Da na gane manufarsa bai wuce kayar da ni a darasin lissafi ba, musamman da yake ya san lissafi yana cikin darussan da suka zama wajibi ka samu ci a cikinsu kafin ka samu tafiya aji na gaba. Sai kawai na wuce na nufi ofishin shugaban makarantar firinsifal. Na yi sa'a tana cikin ofis ɗin, na gaishe ta cikin girmamawa. Kasancewar ni ba ɓoyayya ba ce a makarantar, saboda ina cikin ɗaliban da makarantar ke taƙama da su. Firinsifal ta san ni ta san sunana. Ta ɗago kai tana kallo na ta ce, mene ne yake faruwa kike kuka? Ba kasafai firinsifal ɗinmu ke yin Hausa ba don ba Bahaushiya ba ce.
In ka ɗebe kalmar sannu, yaya gida, yaya karatu, ban taɓa jin ta faɗi wani abu cikin Hausar ba. Cikin Turanci na yi mata bayani, ban gaya mata asalin abin da ke tsakanina da malam ba, saboda jin kunyarta da nake yi. Bayan haka kuma na san akwai hukunci mai tsanani ga duk wani malami da aka kama da laifin neman wata ɗaliba. Sanin dai malam mai iyali ne ya ƙara hana ni gaya wa firinsifal. Sai kawai na yi ƙoƙarin fahimtar da ita ta gano malamin so yake ya cuce ni. Nan da nan ta tura aka kira shi, da ya zo sai ta umarce shi da cewa in jira su a waje. Ban san yadda suka yi ba, illa dai kawai ta ba da umarnin a rubuta min tawa jarabawar a wani aji da ke kusa da ofishinta. Ta tsayar da malamai biyu duk da mai lissafin uku su yi jirana har in gama. Bayan na gama na miƙa musu takardar suna makinta, sai head girl ɗinmu, wata yarinya 'yar Inyamurai, ta zo ta ba ni 'yar ƙanƙanuwar wasiƙa. Na koma gefe ɗaya kafin su gama sa min hannu, na duba wasiƙar. Jummanatu ce take ba ni haƙuri ba za ta iya jin ta ba, saboda babanta ne ya zo ɗaukar ta. Duk da soke-soken da malamin ya yi ta yi min cikin fefata, dolen shi ba don yana so ba ya ba ni maki 69. Ban yi baƙin cikin ba, ko da dai na sani ba a yi min adalci ba. To, amma dai aƙalla na samu fiye da abin da aka ce tilas ne ka samu, shi ne 45. Ina tahowa ni kaɗai saboda ɗaliban duk sun gama watsewa. Ina gangarowa cikin ƙoramar nan, ga mamakina sai na tarar da Kabiru yana tsaye kamar wani yake jira. Yau rana ta huɗu kenan da nake ganin shi a wurin nan. Ban san abin da ke kawo shi ba na ce masa, "Ina wuni Kabiru?" Ya amsa da fuska mai alamar damuwa, "Lafiya Ama, sai yanzu kika dawo bayan tuntuni 'yan makarantarku sun gama wucewa." Na ce masa i, ba tare da na damu in tsaya yi masa bayani ba. Ganin da na yi Kabiru ya biyo ni a baya ya sa na ƙara sauri. Babu abin da na ƙi a wannan lokacin irin in gan ni tare da saurayi mun jero muna tafiya. Amantu, sunan da mahaifina ya sanya min kenan a lokacin da aka haife ni. Daga baya ne ƙawayena a makaranta suka taƙaita sunan suke kira na Ama. Tun tasowata ina 'yar ƙanƙanuwa na taso ina ganin Kabiru a unguwarmu. Mahaifin shi aminin babana ne. Ya gama karatun shi na sakandare tun da daɗewa. Yana ma iya cewa tun ina ma aji shida na firamare ya ƙare karatun shi na sakandare. Bai ci gaba da zuwa jami'a ba saboda larurorin gida. Daga baya kuma sai mahaifin shi ya kamu da rashin lafiya. Jinya ta yi tsawo sai Kabiru ya kama aiki a kamfanin Nasco don ya taimaka wa iyayen shi. Mahaifin Kabiru Malam Rufa'i yana da mata biyu. Baba Zuwaira ita ce uwar gida. Tana da 'ya'ya bakwai, uku maza kafin Kabiru, bayan Kabirun kuma akwai maza biyu. Sai namiji guda ɗaya ɗan ƙaraminsu Musa. Matan dukkansu suna gidan mazajensu. Amaryar babansu kuwa yarinya ɗaya gare ta, Murjanatu. Ƙarama ce ƙwarai. Kabiru yana cikin samarin unguwarmu da nake ganin girmansu. To masu saurare, bari mu.